Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu yi nazari kan abin da muka sani dangane da yadda ƙasar Amurka ke ƙara tura sojojinta da kayan yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, musamman zuwa yankin tekun Fasha wanda ya yi iyaka da ƙasar Iran. Duk a shirye-shiryen na ƙasar Amurka na yiwuwar afka da ƙasar Iran da yaƙi. Wannan kuma na faruwa ne daidai lokacin da a makon da ya gabata ƙasar Amurka da ƙasar Iran suka zauna teburin sulhu a karo na biyu, a wannan karan a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Bayan wannan zama da aka yi na sulhu kuma, washe gari shugaban Amurka Donald Trump ya yi wasu kalamai masu kaushi na yiwuwar kai wa ƙasar Iran hari cikin kwana 10 ko kwana 15 masu zuwa, matuƙar ƙasar Iran ɗin ta ƙi yarda da yarjejeniyar da ta yi daidai da muradan Amurka. A halin yanzu rundunonin jiragen ruwan yaƙin Amurka guda biyu manya-manya da ta mallaka sun riga sun isa yankin Gabas ta Tsakiya a shirye-shiryen Amurka na afka da ƙasar Iran da yaƙi. Na farko shine jirgin ruwan yaƙi mai ɗaukar jiragen sama wanda aka kira da USS Abraham Lincoln, wanda ke aiki a tekun Larabawa na yankin tekun Fasha kusa da Oman tun daga ƙarshen watan Janairu, wanda Amurkan tuni ta tura domin shirin kai wa ƙasar Iran ɗin hari. Hotunan tauraron ɗan Adam sun tabbatar da kasancewar wannan katafaren jirgin ruwan yaƙi na USS Abraham Lincoln a yankin. Na biyu kuwa shine USS Gerald Ford, mafi girman jirgin yaƙi a duniya kuma mafi girma ga jiragen yaƙin ruwa da Amurka ta mallaka, wanda yanzu yake a kan hanyarsa ta zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Tuna aka hango shi yana tafiya a yankin Mediterranean, wato Bahar Rum, tekun Bahar Rum. An hango shi yana wucewa ta mashigar Gibraltar wadda ta haɗa yankin tekun Atlantika da yankin tekun Mediterranean, lamarin da ya nuna cewa Amurka na ƙara ƙarfafa matsayinta na soja. Baya ga haka, wasu jiragen yaƙi na Amurka na sintiri a mashigar Hormuz ta ƙasar Iran ɗin da yankin Bahar Maliya da kuma yankin Bahar Rum na Mediterranean. Binciken bayanan zirga-zirgar jiragen sama ya nuna cewa Amurka ta tura jirage masu yawa, ciki har da na tankar mai, na sufuri da na leƙen asiri, daga cikin ƙasarta zuwa sansanoninta a yankin Turai da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. An samu yawan zirga-zirga zuwa sansanin sojojin sama na Ramstein a yankin Jamus da kuma a yankin Crete na ƙasar Girka da kuma sansanin Amurka na Rota a yankin ƙasar Spain. Haka kuma an hango jiragen sojan Amurka a Sofia ta ƙasar Bulgaria. Wani jirgin leƙen asiri na ruwa samfurin P-8 ya yi sintiri a mashigar Hormuz kusa da ƙasar Iran, alamar sa ido kai tsaye kan motsin sojojin ƙasar Iran. Hotunan tauraron ɗan Adam da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa sun nuna ƙaruwar jiragen yaƙi a sansanin sojin Amurka na yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a sansanin sojin Amurka na Al Udeid da ke Qatar da kuma Muwaffaq Salti a yankin Joda. Tarihi dai a bara ya nuna Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar ƙasar Iran a wani rikici da aka kira yaƙin kwana 12, wanda ya samo asali daga farmakin da Isra'ila ta fara kai wa ƙasar Iran a watan Yuni. Kuma Amurka a wannan hari na shekarar da ta gabata ta yi amfani da jiragen B2 wajen kai hare-hare kan ƙasar Iran ɗin. Hotuna sun nuna cewa ƙasar Iran ta fara gyaran wasu cibiyoyin nukiliyar ta, ciki har da Natanz da kuma Isfahan. Wasu masana tsaro a duniya sun bayyana cewa wannan shiri na Amurka da take yi na tura jiragen yaƙin sama da jiragen yaƙin ruwa yana nuna yiwuwar tsawaita rikici idan aka kasa cimma yarjejeniya tsakaninta da ƙasar Iran. A gefe guda kuma, Iran ta ce tattaunawar Geneva na tafiya da kyau a mahangarta, kuma ta musanta cewa tana neman ƙera makamin nukiliya mai hatsari domin yaƙi a duniya. Iran ma ta fara atisayen soji a wani ɓangaren, amma a wani yanayi da ake kira da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, duk ita ma cikin shirye-shiryenta Na kare kanta, har ma an ga cewar Iran ɗin ta fara harba makamai na linzami domin duka yiwuwar kare kai. Haka kuma an ga sojojin ƙasar Iran ɗin da na ƙasar Rasha suna wani atisaye a mashigar ruwa ta Hormuz, shirin da ake ganin ƙasar Rasha na iya shiga yaƙi a ɓangaren Iran matsawar yaƙin ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran ɗin. To a taƙaice dai, abin da muke gani a yau shine yanayi mai cike da tashin hankali. Tattaunawa na gudana a teburin diflomasiya, amma wani lokaci na guda kuma ana tara kayan yaƙi a ƙasa, sama da teku tsakanin Amurka da Iran ɗin. Tambaya ita ce, shin wannan ƙarfafa soja da ƙasashen biyu suke yi zai zama hanyar matsa lamba ne domin a samu yarjejeniya, ko kuwa zai iya jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin sabon rikici wanda zai iya shafar duniya? Lokaci ne kawai zai nuna, amma abu ɗaya a bayyane yake: yankin Gabas ta Tsakiya na cikin wani mataki mai matuƙar muhimmanci a tarihin siyasar duniya.